An samu alƙalama sun nuna mana cewa matsalolin bacci ko rashin bacci yana haifar da ciwowi kamar hawan jini, ciwon siga, har wasu ciwowin daji an samu yana haifar da shi da ciwon zuciya. Kuma da rashin bacci da matsalolin bacci suna haifar da ciwowin taɓuwan hankali, matsanancin damuwa da irin haka. Yau rana ce da ake magana akan bacci a duk duniya, wato World Sleep Day. Kuma a kowane shekara akan ware wannan rana akan magana kan mahimmancin bacci da kuma matsalolin da mutane suke samu a wurin bacci da kuma yadda za a iya magance ta. Matsalolin bacci dama sun kasu ne daban-daban daban-daban, amma wanda ya fi yaɗuwa shine rashin bacci, wato wanda muke kira insomnia. A duk duniya idan aka samu mutum huɗu, za a samu cewa mutum ɗaya cikin mutane huɗu suna fama da wannan ciwon rashin bacci. Kuma aka ce mutum yana da insomnia, ko ka ga cewa mutum yana daɗewa kafin ya fara bacci, ko kuma wasu za su ce a'a, fara baccin ba matsala ba ne, amma sai in ga ina farkawa da yawa cikin dare, ko in farka cikin dare in kasa komawa. Muka ga cewa muna samun wannan matsalan kamar sau uku a sati, kuma haka ɗin yana faruwa har na tsawon wata ɗaya, gaskiya ya cancanci mu ga ƙwararru. So in yara suna jarirai zuwa kamar wata 3, suna buƙatar bacci har wurin awa 17. A lokacin da kuma suka kai kamar shekara 1, yakan ragu zuwa abin da ake buƙata, baccin awowin bacci da ake buƙata yakan ragu ya zamo kamar awa 15. Lokacin da kuma suka fara shiga kamar nursery, sai ya sauka zuwa kamar awowi 13. A lokacin da yara suka kai tsakanin kamar shekaru 6, tsakanin shekaru 6 da shekaru wurin 13, a lokacin da kamar balaga na farawa, ana buƙatar su yi bacci tsakanin awa 9 zuwa awa 11. Daga nan kuma har mutum ya tsufa, ana so mutum ya yi bacci tsakanin awa 7 zuwa awa 9. Ana son mutum ma ya rinka motsa jiki. So da ana so mutum ya motsa jiki da safe sannan kuma da yamma. Amma abin da ba a so ne mutum ya motsa jiki kusa da lokacin bacci. So kamar idan na san cewa lokacin da zan kwanta bacci kamar ƙarfe 9 ne, ya kamata in bar kamar awa 2 tsakanin lokacin da zan motsa jiki da lokacin da zan kwanta bacci. Mutum zai fara shirya ma bacci ne tun faro, tun safe. Kamar safe idan muka farka, a lokacin za mu fara abubuwan da har zai tsaftace baccinmu yadda ba za mu samu matsala ba da daddare. To kaga dai tun safe idan mutum ya tashi, a yi ƙoƙari a motsa jiki. Sannan a kula da abubuwan da ake ci, kamar yawan shan kofi, yawan shan sigari, yawan shan giya, abubuwan nan suna hana bacci. Sannan kuma irin abincin da muke ci, shi ma ya kamata a kula. Sannan kuma idan muna da magungunan da suke kamar hana bacci, sai mu san lokacin da, kamar magungunan asibiti, in mutum na da wani ciwo, sai mutum ya lura cewa maganin nan na hana da bacci, sai ka gaya ma likitan ko malamin asibiti ka ce ina iya shan maganin nan kamar da safe don kada in sha da daddare. To kaga duk waɗannan mataka ne da za mu ɗauka kafin lokacin bacci ya zo. Sannan kuma yamma na yi, sai mu fara rage iya ruwan da muke sha ko wani abu na ruwa-ruwa don ya rage mana tashi mu je fitsari cikin dare. Sannan kuma ana cewa idan mutum zai motsa jiki, kamar yadda na faɗa da, sai ka motsa jiki ka gama kafin awa 3 ko awa 2 kafin lokacin bacci ya yi. Sannan kuma a lokacin da lokacin bacci ke ƙara matsowa, sai mu fara rage abubuwan kallo, da su kwamfuta, da su waya, da su talabishin, sai mu fara rage su, mu fara rage wuta da ke wurin kwantawa. Sannan kuma wani abu kuma da mutane ke yi sosai, akan ba a ware wurin bacci a keɓe shi ma bacci kawai. Shi wurin da muke bacci ba wuri ne na zaunawa a yi hira ba, ba wuri ne na zaunawa a ci abinci ba, ba wuri ne na zaunawa a yi aikin ofis ba ko aikin karatu. Mu ware wurin aikin karatu, mu ware wurin hira, wurin kwanciya wurin kwanciya ne kawai.
Yadda da mun shiga wurin, ko kwakwalwarmu ma sai ya shiga wani irin reset, cewa wurin nan ba wani abu da ke faruwa a wurin illa bacci. Sai mutum ya ga ko jikin shi ma ya fara jin kasala, jiki ya fara mutuwa, an fara shirin bacci kenan.